أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu aika da wata ainihin wato buɗaɗɗiyar wasiƙa wacce take ƙunshe da wata shawara mai muhimmanci zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Duk da kasancewa ta a yaro mai raunin shekaru kuma ɗalibi mai ƙarancin ilimi, ban isa in ce komai a batu na abin da ya shafi harkar shugabanci ko mulki ko wata doka daga cikin dokokin ƙasa ba. Na iya cewa in an zo wannan fagen ma, ni a yanzu ɗin ɗan kallo ne, ko da ba zan kira kaina da jahili ba, sai dai in kira kaina da ɗan kallo. To amma kuma a matsayina na ɗan adam, masu magana na cewa wani lokacin da magani akan samu magani a gonar yaro. Larabawa na cewa qad yujadu fi nahari saghiri ma la yujadu fil bihar. Akan samu a cikin wata ƴar ƙorama abin da ba a samu a manyan tekuna ba. Haka Allah yake abinsa. Su mutane annasu ma'adin ne, mutane ma'adinai ne, baiwa ce kala-kala Allah subhanahu wata'ala ya ajiye a cikin zukatan mutane. Haka tunani shi ma da hangen nesa abubuwa ne kala-kala Allah ya sanya a zukatan mutane. Abinda wancan ya hango, wani bai zama dole ya hango ba. Kai ta iya yiwuwa ma yaro ƙarami ya hango wani abu wanda babba bai hango ba. Wannan duk abu ne da yake nuna maka muhimmancin shawara da kuma karɓarta da aiki da ita. Sakamakon wasu rahotanni da muka samu cewa wannan gwamnati mai tarin alkhairai, gwamnatin jihar Kano, tana yunƙuri na kuma mace ta sanya doka na hana siyar da gidaje da filaye da kuma ainihin wato ko bayar da haya har sai wato sai dai ya zama da an karɓa a hannun wato masu unguwanni, dagatai da sauransu, waɗanda wakilan dai da gwamnati ta sanya ta yadda da cewa a wajensu ne da sa hannunsu ne za a iya siyar da wannan fili ko a ba da wannan ainihin wato ko haya ko a siyar da wannan gida. Babu shakka wannan doka ce mai matuƙar muhimmanci wacce gwamnatin Kano ta sanya domin a ci gaba da wanzar da zaman lafiya wanda Allah ya azurta wannan jiha da shi, a gami da rigakafi daga wato shigowar 'yan ta'adda cikin wannan jiha tamu. Domin kuwa kowa riga ya san irin yadda wasu jihohi abubuwan suka yi tsamari kuma ake ta samun hijira, wanda masu hijiran nan ba a san su waye ba. A iya samun nagari ya hijira, a iya samun ɓata gari. Kamar yadda a kwanaki mun ga yadda ainihin wato ko a wannan jiha bisa sakaci na siyar da gidaje ko ba da gida haya barkatai, wasu shaidanu suka taho, wala Allah daga jihar Zamfara suke, suka zo nan suka kama haya kuma suka samu haya ɗin a unguwar Kwanar Jaba, a inda suka saci wani bawan Allah a wanda yake mazaunin unguwar Ɗorayi Ƙarama, wanda da ƙarshe Allah ya ba da nasara asirinsu ya tonu, gwamnati ta ci nasarar cafke waɗannan ɓata garin mutane. To irin waɗannan abubuwa da suka faru ba su yi wa gwamnatin jihar Kano daɗi ba, hakan ce ta sa gwamnati ta ƙara tsayawa domin ta yi maganin waɗannan matsaloli. To sai dai akwai wata shawara da nake da ita mai muhimmanci wacce nake ganin za ta fi taimakawa sama da a ce a ba da gidajen haya ko a siyar da su a hannun dagatai ko masu unguwanni ko dai wasu waɗanda aka ambata. Duba da yanayin yadda ƙasarmu take, cin hanci da rashawa da ainihin wato ko jarabar son kuɗi da aka jarraba mutane da shi, wanda ba wai sarakuna na gargajiya ba ko mu ce wasu masu makamai na gargajiya ba, hatta masu makamai na tsari na gwamnati waɗanda suka yi karatu suna da ilimi wanda ya cancanci a ce sun zama sun riƙe wannan makami da aka ba su, za ka ga ana samun wannan cin amana ɗin, ana samun matsala musamman abin da ya shafi abubuwan da suka shafi tsaro ɗin. Sai ka ga an samu mutum ya yi saboda ya samu abin duniya ya ci amanar ƙasarsa. To wataƙila kuma a cikin jihar Kano ɗin nan akwai wasu ƙauyuka waɗanda wala Allah masu unguwannin da dagatai ɗin wasu mutane ne waɗanda wataƙila bai zama dole ahalin suna da ilimi ba, kuwa wata iya yiwuwa ilimin da suke da shi ko da da akwai bai zama dole yana da yawan da zai iya tasiri ba. Idan har mai ilimi an yaudare shi ya faɗa cikin koma ta masu ba da cin hanci da rashawa, to ya kuma wanda yake wataƙila bai zama dole ya zama masu mai ilimi ba, a iya yaudararsa a ba shi wani abu kuma Wannan ɗin da ya zo ba mutumin kirki ba ne kuma ya sami ainihin wato ko gindin zama. Da wannan nake ba da shawara ga wannan gwamnati mai albarka akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa saƙo na ya kai gare ta, a yi kuma aiki, ya ba ta ikon yin aiki da wannan shawarar. Zai kyautu, ya mai girma gwamna, a sanya wannan tsari ya zamana cewa duk wanda za a baiwa haya, ko duk wanda za a siyarwa da fili, ko duk wanda za a siyarwa da gida, ya zama yana da shaidar katin ɗan ƙasa. Inda zai yiwu ma ya zama akwai wani fom da za a cike, kuma daga ciki ana buƙatar abubuwan da zai kawo. Daga ciki akwai wato wannan kati na ɗan ƙasa, wanda shine zai da sa hannu na mai unguwa da waye da waye. Mutum ma ya samu guarantor, shaidar cewa an yarda da shi, babu matsala. Inda dama inda ya baro ma sai ya je can mai unguwar inda ya baro ya sa masa hannu, ko wani dagaci na can ya sa masa hannu, sannan a kawo, sannan ya zama gwamnati tana da abin da ya shafi bayanansa, musamman shi wannan katin ɗan ƙasa a hannu. Ina ganin wannan zai fi muhimmanci sama da a ce kai tsaye ba tare da irin wannan tsare-tsaren ba su karɓi wannan gidaje a hannun dagatai, wanda son zuciya na iya shigowa. Duk da yake na san hakan da muka ba da shawara zai zama bai daɗi ga wasu da yawa daga cikin masu siyan fili ko gida ko haya ba. To amma duba da yunƙuri na kawo tsaro da zaman lafiya, muna ganin hakan zai taimaka wajen daƙile wannan matsala a wannan jiha tamu. Allah ya kare mu daga faɗawa cikinta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya, ya kuma ƙara ɗaukaka da lafiya da nisan kwana. Wannan shine dama saƙonmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa saƙonmu ya kai gare shi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.